Yadda za mu fahimta shine, da mala'ika da polis, wanne ne fi ƙarfi? Waye mai lura da mai karatun Alƙur'ani? Ashe idan mai karatun Alƙur'ani ya ga wani a wani matsayi, ya raina matsayin da shi yake ciki, to ya ƙasƙantar da abin da yake mai daraja. Allah ka ba mu ikon sanin darajar kanmu. Wallahi duk wanda yake ƙoƙari wajen karanta Alƙur'ani, kar ya raina kanshi. Ka yadda da faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallama, darajar ka ba 'yar ƙarama bace. Allah ka ƙara mana daraja da Alƙur'ani. Don haka kaɗan daga cikin abubuwa na muhimmai wajen sauraron karatun Alƙur'ani, mu saurari wannan bayanin. Wa kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza jitama'u amaru wahidan minhum an yaqra wal baqi yastami'un. Sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan suka haɗu a wata mahaɗa, sai su umarci ɗaya daga cikinsu su ce masa, "Karanta mana Alƙur'ani." Sauran kuma sai su dinga sauraron shi. Sahabban nan fa akwai wa'anda sun samu tikitin shiga aljanna tun suna raye, amma idan suka zo suka taru a waje, sai su ce a karanta musu Alƙur'ani. To da kai da ni, a yaushe muke sauraron littafin Allah nan? Yaushe muke karatun Alƙur'anin nan? Ana sauraron karatun Alƙur'anin nan a cikin gidajenmu? Muna sauraron karatun Alƙur'anin nan? Wa kana Umar bin al-Khattab yaqulu li Abi Musa radiyallahu anhu ma: "Dhakkirna rabbana," fa yaqra wa hum yastami'un. Umar bin al-Khattab dan aljanna ne tun kafin ya mutu, an tabbatar masa. Amma idan ya zo ya zauna, sai ya ce ma Aba Musa, "Tunatar da mu Ubangiji." Saboda Abi Musa al-Ash'ari ya iya karatun Alkur'ani, ga murya mai daɗi, ga sanin ka'idojin karatun Alkur'ani. Sai ɗan Khattabi ya ce masa, "Karanta mana Alkur'ani, tunatar da mu Ubangijinmu." Sai ya dinga karanta masa Alkur'ani domin ya ƙara samun jin daɗi da kuma nutsuwa. Sannan har yanzu cikin ire-iren illolin da muke samu a rayuwa a yanzu, sai ka ga idan ka zo wani gidan, manyan gidan ballantana ƙanana, ba su da lokacin karanta Alkur'ani. To ka tambayi kanka, ni ma na tambayi kaina, a cikin wa'annan kwanaki guda 7, wa'yansu ranaku ne ka ajiye don karanta Alkur'ani da kai da iyalanka a cikin gida? Koko za a zo sai kallace-kallacen nan da ake ta mana illa da su shine kawai ake a cikin gidanka? Kuma wannan kallon babu gidan wancan, babu gidan wannan. Illar da kallon nan yayi mana, malamai masu ƙidayar ƙididdigar lissafi sun tabbatar da cewa illar da kalle-kalle ke mana a yanzu ya fi illar da shaye-shaye take mana. Idan baka gane haka ba, shine watakila yanzu in zaka zo ka zauna ka yi tsam, zaka iya gano cewa a gidanka babu wani mai shaye-shaye. Haka ne ko ba haka ba ne? Gidanka babu wani mai shaye-shaye. To amma illar kalle-kalle, gidan da bata mai illa ba, wallahi yana da ƙarancin samu. Kai wani fa shi da kanshi fa yana irin wannan kalle-kallen. Domin wayoyinmu kawai, illar da take haifarwa ba 'yar kaɗan bace. In kai ka iya kiyaye taka wayar, to na iyalinka fa, na 'ya'yanka fa da suka kai riƙe wayoyin nan. Shi yasa malamai masu ƙididdiga suka ce illar da kallo take ma al'umma a yanzu ta fi illar da shaye-shaye take ma al'umma. Don haka ya za a yi mu gyara wannan matsalar? Shine za ka ga har yara idan aka zo da za a ce an kunna Al-Irshad, to anan ne za ka ga wani ya tuna bai wanke nufin ba, sai ya tashi ya fita ya bar ɗaki. Amma da Arewa 24 ake kallo, in za a kwana ana yi ba mai tashi. In kana so ka ga yara bacci ya kama su, to kunna Al-Irshad, sai su hau bacci, ya kaga duk sun tashi sun bar ma ɗakin. To wa'annan illoli ne da duka ya kamata a ce mun ɗauki matakai a kansu. Yaya za a yi a gidanka a samu mahaddacin Alkur'ani? Ko sai dai kawai a zo a faɗa falalar mai karatun Alkur'ani, iyayen shi za su yi kaza, za su yi kaza? Wallahi aiki ne ja. Wani ya same ni a satin ne ce min yana so ya izu 40. Sai na ce masa, to matakin da za mu ɗauka na farko, idan za ka yi izu 40 kullum daga yanzu zuwa ranar da za a fara musabakar har a gama musabakar ƙasa, sai an saurara maka ka karanta izu 10 ana riƙe da Alkur'ani, kullum za ka yi wannan. Sannan bayan wannan za ka zo a ji maka izu 3 a haddace, kullum za ka yi babu fashi. Sannan za a yi maka iktibar, wato gwaji na izu 40 kullum. Mai kalle-kalle za a iya ɗauka wannan matakin da shi? Ai duk wanda kaga ya zo ya musabakan nan ya tashi fari, kai ka san aikin ba ƙarami ba ne.
Wallahi in dai da wannan kalle-kallen za a yi, to ba za a fa kai wannan labarin ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, to tunda ko kuka ce dukkan ku kuna so, to ga abin da ya fi tirelar. Idan da za ka tashi ka shiga zuwa masallaci a karantar da kai, a koya maka aya ɗaya, ta fi maka alkhairi da a ɗauki kyautan tirela a baka. Idan da za ka shiga cikin masallaci a koya maka ayoyi guda biyu, ta fi maka alkhairi da a baka tirela guda biyu. Kai, ka ji alkhairi fa. To amma in banda halayen mutane ya koma halin kare, domin kare ne aka ce ana biki a gidanku, ya ce na gani a ƙasa. In banda mun koma mu gani a ƙasa, ai kai ka san inda ake karanta Alƙur'ani, da samun admission a wajen ma sai ɗan wani da wani. In dai da a ce mun yadda alkhairin aya ɗaya ya fi ƙarfin tirela, wallahi samun admission a makarantar Alƙur'ani sai an ma hanya. Amma a yau haka muke? To Allah ya sa mu dace. Don haka in dai mun yadda da wannan alkhairin, cewa aya ɗaya ka koye ta alkhairinta ya fa ɗauki tirela a baka, kai, wannan alkhairi ba ɗan kaɗan ba ne. Kuma wannan magana fa ta fito ne daga bakin da baya ƙarya. To idan ka yadda, dan Allah wani shiri kai wajen ɗaukan ko da aya ɗaya ɗin nan ne? Kuma karatun Alƙur'anin nan yana da sauƙi. Bari na faɗo wata magana. Yanzu kaga a cikinmu nan, duk wanda bai haddace Alƙur'ani ba shi ya ga dama. Duk wanda kaga bai karatun nan ba shi ya ga dama. Ba wani wanda yake da uzurin da ba zai karatun nan ba, babu. Ai lokacin da aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai akwai sahabban da suna da shekaru da yawa, wai ba su yi karatun nan ba ne? Kai me sa ba za ka yi ba? Sannan kuma ga wani sirri, idan da za ka yadda ka dinga zuwa kana ɗaukan aya ɗai-ɗai a cikin Alƙur'ani, aya ɗaya kawai, kar ka ƙara daga aya ɗayan, to a shekara 17 za ka haddace Ƙur'anin. Shi yasa na ce duk wanda kaga bai haddace ba kawai shine bai ga dama ba.